Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na fina-finan kafar DITV ta da rediyon Alkhairi. Shirin da ke zuwa ma mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da gasa. Shirin namu na fina-finai shiri ne da ke zantawa da masu ruwa da tsaki akan harkar da ya shafi sana'ar fim ko masana'antar fim, tun daga kan mai riƙe kamara har ya zuwa kan masu rubuta labari, har ya zuwa kan mai bada umarni, har ya zuwa kan masu fitar da kuɗi ma a yi fim ɗin, har ya zuwa kan su kansu aktoci ko jagoran da ake sawa wanda siffansu ake gani a cikin fim suna yin abubuwan da zai zama a ce jan hankali ko kuma wasu abubuwa da suka shafi sha'anin harkar fim. Wannan dalilin yasa mukan kasance da 'yan fim ɗin kai tsaye a cikin wannan shiri namu domin tattaunawa akan sana'ar da ya shafi harkar fim kai tsaye. Sai dai kafin na gabatar muku da baƙo da nake da ita a cikin wannan zaure, domin bakon nawa na iya cewa mai tsada ce. Akwai ɓangarorin da muke amfani da su a cikin wannan zaure, inda ɓangaren mu ɗaya yana ɗauke da sashen labaranmu, wani irin hali duniyar fim take ciki, me aka kwana, ina aka tashi, ta ina kuma za a fara. Duka mukan keɓe wannan ɓangare domin jin daɗin masu kallonmu da sauraronmu. Haka zalika mukan kasance tare da baƙo ko baƙuwa a cikin zaure ɓangare na biyu, sannan mukan ɗan leƙa mu ɗan shaƙata mu ɗan girgiza daga wasu ɓangarorin, ko daga cikin fina-finan baƙo ko baƙuwa, ko kuma daga waɗansu ɓangarorin dai da suke da alaƙa da harkar fim. Amma mai kallo da sauraro, idan kana sha'awar yin ma baƙo ko baƙon mu tambaya, ta yi mu buɗe layin waya, ta yi kuma sai ka iya turo mana a kan lambar wayar mu ta 08034891544. Yau zan muku rawar baƙuwa ne, kamar yadda ce muku mai tsada ne. Amma kafin baƙon nawa ku ganta ko ku san wace ce ita, bari mu je mu karɓi labaranmu na wannan rana tare da Abubakar Usaini Kidandan. In ya so idan mun dawo sai ku ji mu tare da baƙonmu a wannan rana. Abdullahi, in ka shirya, gare ka.
Aladense. Kin daɗa shekara ɗaya za mu miki murna. Happy birthday, Laila. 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 Ai karko a shekaru ai irin na dabino. We wish you happy birthday. Plus one. We wish you happy birthday. Oh, we wish you happy birthday.
Ga labaran fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna, mai karantawa Abubakar Husaini Kidandan. Da farko kaninsu. A karan farko kamfanin Bakori TV sun shirya gasa. Zuwa Dubai ta fi min sauƙi akan zuwa kasuwar Rimi. Wannan da ma wasu labaran za ku ji su a cikin labaran namu na yau Lahadi, 4 ga watan Yulin shekara ta 2021, wanda ni Abubakar Husaini Kidandan zan karanto maku su.
Happy birthday, Laila. Happy birthday, Laila. Happy birthday, Laila. Happy birthday, Laila. Ai karko a shekaru ai irin na dabino. We wish you happy birthday. Plus one. We wish you happy birthday. Oh, we wish you happy birthday.
Ɗaya daga cikin kamfanin sarrafa fina-finai mai suna Bakori Film Production da ke garin Kano ya fitar da gasa wanda shugaban kamfanin Lawal Ahmad yake bayani ta faifan bidiyo da ya saki a shafinsa na manhajar YouTube, inda yake bayani cewa gasar su ta sha bamban da na kowa, tunda su karatun Alkur'ani mai girma suke so a yi musu, kuma da gagarumin kyauta ga wanda ya iya fidda haruffa da kyautata kira'a a karatun nasa.
Karatun Alkur'ani ne, muna son mutum ko mace ko namiji ko babba ko yaro, muna so ya yi ƙira'ar Alkur'ani duk ta inda ya iya ta minti 2, amma babu kuskure. Idan kai wannan ƙira'a ta minti 2 babu kuskure, ko idan kika yi wannan ƙira'a har zuwa minti 2 babu kuskure, za mu zauna za mu tantance, za ku yi tagin ɗin Lawan Ahmad, za ku yi tagin ɗin a Nura Mustapha waye, za mu zauna.
Bayan fitar da wannan bidiyo ne al'umma daban-daban ke ta faɗin albarkacin bakinsu, ciki kuwa da fitaccen mawaƙin nan Nazir M Ahmad, wanda ake malakabi da Sarkin Waka, inda yake cewa za su zura ido su gani yadda ake rige-rige wajen ba da kyautar mota in an sa gasar waƙa. A wannan karon ma hakan za a yi ko kuwa ya za ta kasance?
Wato yanzu nake ganin wani abu mai matuƙar muhimmanci. Lawan Ahmad ya sa gasa ta karatun Ƙur'ani aya 2, na ga ana karanta ni, ina ga yara kuma suna ta yi, suna ta ƙoƙari. So abinda dai na ji kamar ya ce ana neman gudunmawar da za a bayar. So alhamdulillah, za ga ana ta sawa gasar waƙoƙi, gasar waƙoƙi, za a ba da motoci, motoci, mashina, a daidaita sahu, kuɗi. To kuma mu ne dai within mu ne da yan fim ɗin na san yake neman taimakon ko kuma na waje wanda suke 'yan siyasa da sauransu, duka har mutanen gari. To sai in ga a can da ake ta ba da motoci waƙa fa ake yi, to yanzu karatun Ƙur'ani ake yi. Shine dai ba wani zance da ya kai shi a duniya. To shine sai na ce bari in sa ido ko mu sa ido mu gani, shin ya kamata a ba da abin da ya fi mota ne, ko kuma a ba da ma ko da iya motar ne muka samu, ba mota ba sai dai a ce motoci. So za mu fara ƙirgawa mu ga motoci nawa za mu samu a ciki. Za mu fara ƙirgawa mu ga motoci guda nawa za a samu a cikin wannan gasar. Kuma mu ma Allah ya hore mana mu gani za mu iya mu ba da motocin ko kuma menene ne. Mutane mu dai nuna.
Ana shirin fitar da wani sabon fim mai cin dogon zango mai suna Jarumin So, wanda kamfanin Adamsa Entertainment suke shirin fitarwa. Kasancewar wannan kamfani a garin Lagos ya zama tamkar zakaran gwajin dafi, don ba kasafai ake samun kamfanin shirya fim ɗin Hausa a Lagos ba, ɗaya daga cikin jihohin da ke kudancin Najeriya. Labaran fina-finai na DITV da Alheri Radio Kaduna ya zanta da mai shirya wannan shiri mai suna Jarumin So, kuma mai kamfanin Adamsa Entertainment da ke garin Lagos.
Sunana Isa D. Zulkifilu, wanda aka fi sani da Damsi, mai kamfanin Damsi Entertainment wanda yake kafa a nan Lagos.
Mutane za su iya cewa kusan abin ya zama bako domin ba a saba jin kamfani Hausa Film a garin Lagos ba. Ya kuke gudanar da harkokinku na shirye-shiryenku?
Zan iya ce abubuwa ne dai za a ce tun da Hausawa a nan shine muka ɗan yi wani ɗan nazari nan da dai za mu ɗan gudanar da wasu entertainment wanda mu ma muna so a ce a nan Lagos ɗin ana damawa da mu Hausawa da muke zama a cikin wannan Lagos ɗin. Shi na ɗan fara wasu abubuwa kaɗan kaɗan dai.
To kusan mutane za su ce tun daga kamfaninka kuma yana production film ne. Ana fitar da fim ɗin Hausa ne zalla ko kuma da Hausa da waɗansu yaruka daban kuke yi?
A yanzu ɗin dai gaskiya muna producing ɗin na Hausa, amma daga bisani za mu ce ba wai na Hausa kaɗai muke so ba. Idan har Allah so kuma ya ba da iko, muna so ma ya kai ga mutanen da suke producing na wasu yaruka wanda su ma za su iya shigowa cikin wannan ƙungiyar namu. Kaga a ce a yi dai tafiya tare, mu dama da su tare, yanda kowanne zai iya zuwa harka da kowanne, tunda duk aiki ɗaya ne, su ma 'yan fim, mu ma 'yan fim, kaga za mu iya tafiya tare da su insha Allah.
To ya labarin shirya fim? Misali yadda Arewa suke shirya fina-finai, ko da yaushe kamfani na fitar da fina-finai, kuma haka kuke yi Ko kuwa yanzu ne kamfanin naku zai fara fitar da fim?
Zan ce yanzu ne kamfanin mu zai fara fitar da fim, saboda za mu iya ce mun kamfani ne wanda muka ɗan fara yanzu, tunda ka ga ba mu ɗan yi wani nisa ba, amma sai dai insha Allah zuwa gaba za mu ga nasararsa.
Kawo yanzu kuma fitar da fim ya kai kaman guda nawa?
To a farko farko dai zan iya ce banda dai muna ɗan irin skit skit haka da wayansu saƙonni haka, short short film haka na kamar saƙon zuciya. To wannan shine gaskiya babban fim wanda wannan kamfanin ya fara fitarwa mai suna Jarumin So.
Fim ɗin Jarumin So, ya tsarin yake, tunda yanzu kusan al'adar fitar da fina-finai ta koma ana yin shi a dogon zango maimakon da da aka saba yin shi akan faifan CD ana siyar da shi a kasuwa? Ya tsarin naku fitar da fim ɗin yake?
Mu ma namu na YouTube series ne, kuma shiri ne na soyayya. Mun ma mun fitar da shi na YouTube, yanda dai shi ma za sai ka shiga YouTube za ka iya kallon shi. Wannan kamar series ne shi ma.
Kamar da yaushe da yaushe za ku fara fitar da shi wannan fim ɗin naku?
Da farko dai zan iya ce tallan shirin ko kuma saƙon shirin ya fita wannan Juma'a da wuce. Shi kuma ainihin shirin shi da kansa za a fara releasing ɗinsa insha Allah 9 July, ma'ana kenan wani sati da zai kama ranar Juma'a, kuma zuwa ranar Juma'a zai ta nace ranar Juma'a kuma kowane ƙarfe 8 na dare za mu dinga sakar da shi.
A wannan farko, a wannan wata da muke na Yuli.
Eh, insha Allah wannan watan da muke ciki wanda muka shiga a yau yau ɗin nan, to 9 ɗinta ga tara tara ga wannan watan Yuli ɗin shi za mu sakar da shi kuma a YouTube kowane Juma'a daga misalin ƙarfe 8 zai dinga zuwa muku masoya. Kuma wannan fim ɗin mai suna Jarumin So za su iya samun sa a YouTube ɗinmu na Muhammad Damsi. Su mana subscribing, kuma mun gode, muna alfahari da su masoya.
Sai na ganki kin zo kin wuce ki shigo layin nan, shine na bibiye in zo in same ki.
Kai haƙuri, ba na soyayya dan idan yanzu yayana ya zai tadda ni da kai a nan. Daga ni ya kai ran mu sai ya ɓaci.
Amma Nafisa.
Kai haƙuri.
Tun a bayan furucin da jarumar fina-finan nan ta yi, wato Rashida Abdullahi, wacce ake lakabi da Mai Sa'a, yayin zantawarta da wata kafar yada labarai, inda take cewa zuwa Dubai ya fi man sauƙi akan zuwa kasuwar Rimi da ke garin Kano. Furucin da ya zame mata abin ba'a a cikin mutane, inda da yawa suke ganin wannan zance na jarumar da ta juye zuwa fagen siyasa, wacce kuma ta riƙe mukami a siyasance. To sai dai daga bisani jarumar ta sake mai da sabon martani ga masu yi mata irin wancan shagube.
Wayo Allah, abin dariya, yaro ya tsinci haƙuri. Wai wai, wata ce take cewa ai wannan Rashida hassada take yi, take muku dan kun je Dubai. Dan Allah dan Annabi ku ji wani zance, wani karkataccen magana ma, wani shirmamman magana ma. Dubai din ce dan ka je za a yi bakin ciki? Eh, Dubai din dan ka kashe dubun ka 550 ka tafi Dubai shine sai ai maka bakin ciki? To mu kuma sai ai mana blue din ciki kenan ko? Blue din ciki ya kamata mu ai mana. Wallahi sai na faɗa. In ba ƙauyanci ba kun je Dubai, nya nya nya, abu sai a nan Dubai wai Allah na je na da in ji matafi. Ku ci gaba da ɗaukan hoto, mu kuma mu ci gaba da gaya muku gaskiya. In dai ba ku daina wannan ƙauyancin da asarancin ba, billahi lazi da zuwa safari ku yi goyon biyu.
Allah ya yi wa fitacciyar jaruman nan mai suna Zainab Booth rasuwa. Jarumar wacce ta ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa da ita kafin daga bisani wasu daga cikin 'ya'yanta su bayyana a cikin masana'antar ta Kannywood. Jarumar ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata masu shiga harkan fim da kan fito a matsayin iyaye. Marigayiyar ta rasu ne tana da kimanin shekaru 61 a duniya. Ta rasu ne a asibiti bayan fama da doguwar jinya da ta yi. Ta rasu tana da yara huɗu a duniya da kuma jikoki biyu. An dai jana'izarta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada a gidanta da ke kallon Premier Hospital kusa da Court Road da misalin ƙarfe 8 na safiyar Juma'an da ta gabata. Jana'izar na jarumar ya samu halartar dubban mutane daban-daban, inda wasu daga ciki suka hada da fitattun jarumai na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, chairman na masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood Alhaji Alhassan Kwalle, da kuma jarumi Ali Nuhu, Yakubu Muhammad da dai sauran jarumai daban-daban. Muna fatan Allah ya jikanta da rahama ya sa ta huta, mu ma in ta mu tazo ya kyautata namu ƙarshen.
Sai auren tunani rabuwar fujuwa masoyi. Sai auren tunani rabuwar fujuwa masoyi.
Ciwon so na zugi rabuwar fuju'a masoyi. Sai auren tunani rabuwar fuju'a masoyi.
Ya sarki buwayi Allah ka tsare ni sha'ayi, ka tsare ni sha'ayi a ciki karnai tsuma dan waƙa.
Ƙarshen labarin namu na wannan rana kenan, wanda ni Abubakar Husaini Kidandan na shirya na kuma gabatar muku. Bari mu koma ɗakin gabatar da shirinmu gurin Usman Shehu Shagari don mu ji wace wainar ake toyawa a can.
Daina kuka, daina kuka, daina kuka,
Labarina ban zata zai kai wannan ba, kun ji labarina.
Daina kuka, daina kuka, daina kuka, daina kuka.
Labarina,
Labarina ban zata zai kai wannan ba, kun ji labarina.
To haka, barka da dawowanmu a cikin wannan wato kallo da muka sha na labari, labaran kafa DITV na fina-finai wanda Abubakar Hussaini Kidandan ya kuma shirya ya kuma karanto mana su. Muna fata ita waccan baiwa Allah da Allah ya ɗauki rayuwarta kuma aka jana'izanta kamar da addinin musulunci tare da Allah shi mata rahama. Yakubu Muhammad yana ɗaya daga cikin surukanta da kuma sauran abokan aiki. Kuma a madadin wannan kafa da kuma wannan shiri na fina-finai muna miƙa ta'aziyar mu ga sauran 'yan uwa da kuma abokanan sana'arta na fim. Muna addu'a Allah shi mata rahama. Mai kallo da sauraro, shirin fina-finai kake tare da shi a wannan lokaci da ke zuwa muku kai tsaye a wannan kafa ta DITV tare da Rediyon Alheri, wanda ne Usman Shehu Shagari Gasa nake jagorantar gabatarwa. Kamar da na ce muku, mai kallo da sauraro, idan kana da buƙatar yin tambaya ga baƙuwarmu za ka iya tura mana saƙo kafin mu buɗe layinmu na waya a kan lambar wayar mu ta 08034891544. Na dawo gare ki baƙo. Ina miki barka da shigowa.
Barkanmu da warhaka. Barkanmu dai.
Mai kallo da sauraro, kaga baƙonmu, dama na ce muku mai tsada ce, wato Samira S. Ya'u. Mai kallo da sauraro, na san ya ƙagara tuntuni ya ga wace baƙuwa ce wanda nake cewa mai tsada ce, mai tsada ce. Har na ɓoye ta sai da je labarai na dawo tukunna. Sannan aka ga baƙonmu.
Gaskiya.
Muna miki barka da shigowa na zaure.
To barkanmu dai.
Na fata an yi so lafiya.
Lafiya ƙalau.
Mai kallo da sauraro zai so ya ji a takaici. Wace ce Samira S. Ya'u?
To, da farko dai sunana Samira S. Ya'u, jarumar ku ta masana'antar Kannywood. To, ni haifaffiyar 'yar Katsina ce, Danja Local Government, amma ina zaune a garin Kaduna.
Ba Katsina ya ce ko gida ma ita ma masarautar Kaduna. Ai ita ta wani ce haɗe-haɗe ne, akwai Katsinawa, akwai bare-bari. To kin ƙara dawowa gida dai a taƙaice.
Haka ne gaskiya.
Da Katsina da Kaduna abu ɗaya ne.
Haka ne.
Mai kallo da sauraro zai so ya san yaushe Samira ta fara hada-hada a cikin industry, a cikin Kannywood, har ta fara yin fice a cikin harkar fina-finai, aka fara ganin ta a cikin fina-finai da waƙoƙi da kuma sauran abubuwa daban-daban. Tun yaushe kika fara harkar fim?
Eh, na fara harkar fim na ga shekaru 2 kenan.
Da suka gabata.
Na.
Na'am. To menene sirrin? A cikin shekara 2 har ta fice haka? Ta zama Tana nema ta mamaye industry gaba ɗaya, ta mamaye duniyar Kannywood. Menene sirrin daga shekara 2 zuwa yanzu da kika fara harkar fim? Kin yi fim ya kai kamar akalla guda nawa?
Eh, aƙalla yanzu dai fina-finan da na yi za su kai guda bakwai ma.
Bakwai.
Na'am.
Za mu iya jin sunan waɗansu daga cikinsu?
Eh, za ka iya ji akwai Farmakin So,
Farmakin So.
akwai Zafin So,
To.
akwai Gidan Zara. Su gari suna gaskiya da yawa.
Farmakin So, Zafin So, Gidan Zara.
Akwai Zikiri.
To.
To duka dai.
Suna nan da sauransu.
Haka ne.
Wato kilan daraktocin sun fahimci kina da ƙwarewa ne a ɓangaren soyayya, halan ya sa duk fim ɗin da aka shirya akan soyayya ake ɗauka. Bari mu fara batu akan shi waƙa. Kina yin waƙa ko kuma a'a fim ne kawai kike yi?
Ban dai rera waƙa, sai dai in hau bidiyon waƙoƙi. Na'am.
Kaman me ya ja hankalinki kika ga kina da sha'awan harkar fim, ke ma zaki kina son ki ba da gudunmawa, har gashi kin shigo ma tsundum kina cikin harkar gaba ɗaya?
To ita harkar fim abin da ya ja ni ra'ayina ga ita sana'a ce. So rayuwar nan ba ta kasancewa mutum yana zaune haka permanent. Komai sai an masa. So gaskiya abin da ya ja min ra'ayi kenan na ce bari in fara harkar fim.
Kuma da wani kamfani kika fara?
Eh, gaskiya kamfanoni ne, amma dai yanzu ina kamfanin Lawash. Ina mishi aiki na'am sosai.
Lawash. To idan mai kallo da sauraro zai so ya sani, kusan akwai abubuwa da yawa da suke faruwa idan mutum aka ce yau ya fara shigowa cikin harka, kowace iri ce, wataƙila ba zai rasa ɗan wani abu da zai shiga zuciyar shi ba, kilan fargaba, kilan tunane-tunane a ran shi.
Na'am.
Ran da aka ce za a fara saki a fim, za a fara ɗora maki kamara, yau ga ki a location za a fara, ya kika ji a ranki a wannan gaba?
Gaskiya kaga ina da ra'ayin abun, amma sai na fara tunani anya ma idan na je aka samun kyamara zan iya kuwa. So ranar farko da aka fara samun kyamara, na kalla na kalla mutane ne haka na juya, sai na sa hannu a kai na ce Allah na gode maka, ta ina zan fara.
Kika gaya wa darakta haka?
So gashi alhamdulillah. Ya riga ya zama jiki.
To bari mu koma da ke baya kaɗan. Akwai wani fim da kika kira kika ce kamar Zafin So.
Na'am.
Me ya faru a cikin fim ɗin? A taƙaice, kuma season fim ne ko kuma fim ne aka yi wanda kilan irin mai minti 30 30 ko 40 40 na CD?
Eh, CDs ne gaskiya.
Me a cikin fim ɗin?
Fim ɗin labari ne na makaranta. So sai na fita babban lecturer. So irin dai ina son wani ɗalibi a cikin makarantar. So dai irin wannan gwagwarmayan shi ne a ciki.
Shi aka shashsha. So kin yi maganar cewa kikan hau kan waƙa, kuma yawanci waƙoƙi ba kya rera naki ne musamman, ce kina da waƙa da za a da ke kika fitar da ita za ki rera ta kuma da musamman a ce naki ce?
Gaskiya babu.
Ba kya rera waƙa sai dai fim kawai?
Na'am.
To yanzu bari mu je mu kalli ɗaya daga cikin waƙoƙin da ke hawa ko?
To shi kenan.
In ya so idan mun dawo akwai tarin tambayoyi a bakina.
To ba damuwa.
Abdullahi, bari mu je wurinka. Mu kalli ɗaya daga cikin waƙoƙin.
Tsakani, tsakani, tsakanin mu da ke akwai alaƙa mai ƙarfi.
Tsakani, tsakani, tsakanin mu da kai akwai batun soyayya.
Mafarki na yayi kama da labari,
Mai kallo da sauraro, barkanmu da dawowa da kallon wannan ma iya cewa ƙayatacciyar rawa wata jarumin mu take ta an tayawa amma a cikin talabijin.
Ana dai taɓawa.
Yanzu muna ɗakin gabatar da shiri, ba batun tashi a taka rawa. Wai irin wannan rawan shi ma duk da take koya muku ko a kawai mutum zai ji ya iya kayan shi ne kawai?
Ah, akwai 'yan koyar da rawa ai.
Musamman? To, a wani jihar daban ko a nan cikin garin Kaduna?
Kowace jiha in dai ana shirya fina-finan Hausa akwai su.
To, su kawai sana'a su suka zauna ɓangaren su koya mutum da za ka yi rawa, yadda za ka bi rawa. To ni ban ma taɓa sani ba sai yau nake ji daga bakin ki, amma su ma kaman yadda producer suke da ƙungiya wannan haka su ma suke.
Duka. Haka suke, clip clip ne daga wa'innan sai wannan duka. Akwai na mata zalla, na maza akwai
Amma to gaya mana sunan ƙwaya ɗaya daga cikin su muje shugaban wata tawaga na masu koyar da rawan nan. Ko ita ke ma kin koyar wani a irin a wannan ɓangaren ko dama tuntuni kin iya rawar ki kafin ki shigo harkar fim?
Eh to gaskiya dama na ɗan iya kaɗan.
Ki da iya rawar ki kafin ki shiga harkar.
Na'am.
To mai kallo da sauraro, shirin fina-finai kake kallo kuma kake sauraro daga kafar DITV tare da Rediyon Alheri da ke zuwa maka kai tsaye a daidai wannan lokaci. Wanda muke tare da baƙonmu a wannan rana, Samira S. Ya'u, ɗaya daga cikin jarumawa wacce take taka muhimmiyar rawa a cikin harkar fim kuma wacce tauraruwarta take haskawa a cikin harkar masana'antar fim a wannan lokaci. Samira, in na dawo gare ki, akwai abubuwa da yawa da kusan kowane mutum ya shiga harka zai zamanto akwai wata buri nashi da yake so ya cimma. Duk da ɗazu kin fara ce mini masana'antar fim sana'a ce kuma kamar kin shiga da sana'a. Akwai wani abu da kike fatan ganin kin kai a cikin harkar fim ɗin da kika sa gaba a irin wannan lokacin?
To komai dai a rayuwa idan ka gan shi lokaci ne. So idan lokaci ya yi tafi tafi dai ake cewa ko. Ina riƙa tsina ma wasa na sai a hankali.
A to ai ba shi kenan ba. Tunda kina son kana wasu muke dariya ne.
To a hankali a hankali dai. Insha Allahu.
Shin kina fatan nan gaba ki fara shirya fim ɗinki na kanki? Ko kuwa kin fi son dai kawai ta fi sauƙi sauƙi ki rinƙa a rinƙa gayyatan ki cikin wasu kamfanoni kina mu'amala da su?
Insha Allah. Gaskiya insha Allah nan gaba ina sha'awan haka.
Ki rinƙa shirya naki fim ɗin da kanki?
In Allah ya yarda.
To idan muka kalli kusan abubuwan rayuwa, tunda kin shekara 2, na san za ki fahimci waɗansu abubuwa da suke akwai. Akan ce akwai wuraren da baka isa ka je ka yi fim ba har sai kilan ka sami izini na rajista na waye na waye. Ban san ko kin taɓa fuskantar irin wannan ƙalubale ki je wani location za ki fim, 'yan sandan fim zo su yi awon gaba da ke a ciki.
Gaskiya ban fuskanta ba saboda kafin in fara duka sai da na bi wa'innan ƙa'idodin na ciki.
Ok, to aka toshe kowace ƙofa saboda gudun. To banda batun irin haka, lokacin da kika shigo fim kawo yanzu shekaru 2 da 'yan wasu ɗorani da ake ciki, wani abu ne kika fara kallo a cikin harkar industry? Da kika shiga abin da kike tsammani shi kike gani ko kuma kin samu wani abu da ya sha bamban da abin da tsammanin ki yake a kai?
Eh gaskiya na yi tunanin abubuwa da ka san abin da ka fara batun farko, za ka fara jin surutai a bakin mutane.
Haka.
Fim kaza, fim kaza, 'yan fim basa ji, 'yan fim kaza. So duka da na shiga sai na ga akasin haka ne. Shi duk wasu wanda ya ce ba ta ji menene, dama can a waje haka take.
To da rashin jinta ta shigo.
Yauwa, gaskiyar lamari kenan.
Wata rana mun taɓa yin shiri da wata jaruma da take cewa idan mutum ya shiga harkar fim ita tana kallon dole ma ya daina idan baya jin ma magana.
Wallahi wannan gaskiya ne.
Ke ma kin yarda da wannan magana? To wai menene sirrin, me ke faruwa ne a cikin industry ɗin da kilan har zai iya canja mutum tsarin shi ya canja daga halin da yake ciki zuwa kyakkyawan ɗabi'un da ake kallon wasu daga cikin 'yan fim da shi cewa suna nuna wasu abubuwan da ba shi kenan ba ko bai kamata ba?
Wannan idan da ba kya jin magana, wannan duniya ce ta fara ganin ki gabaki ɗaya. Ya zama dole za ki daina. Ba ma don Allah ba ma ko baki so ba dole za ki bar shi.
Saboda tsoron kilan kar wani ɗan adam ya ci.
Mistake kaɗan za ki Dressing wannan kika yi na banza sai ya zama miki problem, amma sai kiga mata a titi suna tafiyan su yanda suka ga dama. Amma ke actress baki isa ki yi shi ba. To kowannen ya isa kowa ma ishara.
To menene? To kamar mutane suna tsangwaman ku ne ko a'a yawan kallon ku da ake bisa akwatin talabijin ke sa?
Faɗakarwa muke yi, shawarantarwa, ilmantarwa, duka yana cikin harkar fim.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga dole a kiyaye wannan dokokin ko dan addinin mu ma.
Eh, to kusan yawanci mutane suna kallon wasu ɗabi'u da ake yi, misali na raye-raye. Sai a ga ba a san 'yan fim da inda suka samu wannan abu. Kusan al'adarsu dai Hausawa ne yawanci masu shirya fim ɗin da masu yin fim ɗin. Amma akan gan ku yawanci a cikin fulawa kuna rawa, a cikin kaza kuna rawa. Shin a cikin harkar fim dole sai an sa rawa ne da waƙa sannan za ta iya tafiya? Ko a'a me kike sa kike kallon ake yawan sanya waƙa da rawa a cikin fim idan za a yi fim?
Komai yana tafiya da zamani ne. To zamanin da ya zo kenan gaskiya. Ko dan ai ba wai ba a yin rawe-rawen ba ne, amma ya sha bamban da zamani. Ka dube ka a da, yanzu ka dube ka a yanzu.
Yanzu a wai misali mu yanzu idan an muka duba ƙasan Hausa, al'adar Malam Bahaushe, kusan idan za a yi soyayya yawanci abin da aka fi alaƙantawa da shi kawai mutum zai je gidan su yarinya ne, maybe ma sai bayan magariba ko isha'i ya je taɗi a yi waye a yi, ba a san ma ana yin rawa ba tunda.
Na.
Amma idan mutum ya zo yana soyayya da mace a fim, nan da nan kawai sai ga an ɗibe shi an tafi da shi duniya rawa. Sai ya girgiza ko yaya ne. Kuna gani idan ba a sa rawa a cikin abun ba kamar abun ba zai yiwu ba?
Kawai dai kamar yadda na gaya maka yana tafiya da zamani ne.
Kawai tsaya a nan gurin ni ma. To mai kallo da sauraro, ina fata kai ma kana tafiya tare da zamani kamar yadda baƙuwar mu Samira S Ya'u take ta ce mana yana tafiya da zamani, yana tafiya. To irin waƙoƙin su Barmani Coge su waye duka ba kwa tunanin ku ɗan yi renewing ɗinsu ku shigo tunda kin ce kina yawan hawa waƙoƙi.
Sosai.
Kin taɓa hawa waƙoƙin gargajiya irin na mutanen da? A ji Samira da waƙar su Barmani Coge ko su
To kaga wannan waƙoƙin ai to ya ɗan kwana biyu ai kuma jiya ba yau ba ne.
da haka kuma zamani ne. To wani ɓangare kika fi sha'awa a can ɗaura ki a fim idan kika shigo? Misali a ce akwai ɓangarori daban-daban, wannan zai iya zama kilan budurwa ta fito, matan aure, yarinyan gida, a'a kaza a'a.
Babu role ɗin da ba na takawa ba. Ina taka role ɗin budurwa, kai hasali ma har na tsufa na taɓa taka.
A cikin wani fim?
Sunan fim ɗin Zikiri wanda muka yi da Ibrahim Bala da Al'amin Buhari.
To a ina gani kamar ina ɗan yankin fim ɗin ko? Da Allah Abdullahi ɗan nema mana fim ɗin da Zikiri kamar ƙara mana shi magani.
So kaga an mun makeup an maida ni tsohuwa.
Eh to Allah sa an ga tsohon na cikin wannan yanki da aka yanko mana. Abdullahi Allah kana da fim ɗin yana nan ma a wurin ka, kaɗan ɗauko shi kaɗan sa mana shi sai mu gani.
Zai zamanto kana jam'in salloli guda biyar ɗin nan, girmama iyaye, yin wazifa, lazunzuma da ake yi kamar lazumin safe ana yin kuma na yamma.
Yadda.
Lallai alaihim ya zama wajibi a gare ka. Idan ka yarda da wannan sharuɗa, to ni kuma yanzu da izinin Allah zan baka ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani.
Wallahi billahi azim, tun daga duniya Allah yake sakawa mutumin da aka zalunta, ba sai an je lahira ba.
Malam Baffa ɗanka ba shi da imani, ba shi da tausayi.
Ba gaskiya mai gida kana takura ma yaron nan a cikin gidan nan.
Wallahi sai ka Wallahi billahi azim, idan mai gidanku ya zalunce ku tun daga nan duniya Allah sai ya saka muku, ba sai an je lahira ba.
To yanzu wannan yaro waya za mu yi da shi ne?
Addu'a za mu mai Allah ya shirya shi.
Tun yaushe muke addu'a? Saboda haka a taƙaice ma dai ine mashi zan yi, ya bi uwa duniya ni ma in huta.
Hakuri dai aka yi, ya'yan yanzu ai sai dai haƙuri.
Wallahi billahi azim, idan ku kuka zalunce shi, wallahi tun daga duniya Allah zai saka masa, ba sai an je lahira.
La ilaha illallah.
Faqad kasr al-aqdab an darki shawiya.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya ala wa arfahu. Bi fadli ilahin nas jalla jalaluhu.
La ilaha illallah.
Wa hubbi rasulillahi da nabiyya.
La ilaha illallah Muhammad Rasulillahi ala wa arfa'u. Alafti yaminan innani la yuhibbuni.
La ilaha illallah.
Siwa as'alu wala aksu fi hali bugudiya.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya ala wa arfahu.
Duk musulmi baya.
Ah, to. A mai kallo da sauraro, barka da dawowa. Ba zan yi ba ko ka gane baƙuwan ma cikin wannan ɗan guntun fim da muka sani zikiri. Ni ma yanzu ne tambaya. Na ce wai da take ne a ciki. Aka ce ga ta nan wata mai kalar tsofaffi. Sakin kuma a
To ya za a yi?
amma shi wannan tsari da ake fitowa na tsofaffi, na san dai kwalliya ce. Idan ke kuma kina kallon kanki bayan an gama shooting fim, an yi komai da komai, ya kike jiran ki? Abin ya maki dariya da kuma kika ji mamaki bayan da ake canza miki siffa.
Da aka gama min wannan makeup ɗin, na duba madubi, na ƙara duba. Na ce ma mai makeup ɗin, wannan wane Sa'idu. Na ce Sa'idu, ya ce na wani ka mai da haka, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatta haƙori na sai da aka goge shi aka mai da shi baƙi.
To, ai ni karkara sai da kuma na tambaya wace ce ma a ciki. Ashe ga ta nan ta koma tsohuwar jagab jagab sosai.
Haka ne.
Harkar fim harka ne wacce ba ta zama guri ɗaya ba ne. Akan yi nan, akan yi nan, akan duba wasu ɓangarori daban-daban wanda kamar ina da ina kika ziyarta a faɗin Najeriya ko kuma wajen Najeriya ma dalilin harkar fim?
Eh, gaskiya na fiffita da yawa.
Kamar ina da ina?
Fita na farko na ta murna ina cewa na fita, na fita na je Ghana saboda harkan fim. So
A cikin fina-finan da kuke a Najeriya, ko kuma kina da wani fim da kamfanin da kike ma aiki a Ghana ne?
A'a, na Najeriya ne.
To wani fim, wani fim ne a cikin fina-finan naki?
Eh, cikin ai na gaya maka fina-finai na ni suna da yawa. Irin fim ne yanzu ya riga ya zama na season. Yauwa, ya riga ya zama na season na YouTube.
So amma da kike an kai ki Ghana kun je, wataƙila ma baki taɓa shiga Ghana ba sai a wani lokaci.
Eh, saboda fim na je, eh, muka je Ghana. Gaskiya na taɓa shiga amma dai saboda fim na zo na ƙara komawa.
To ban da Ghana kuma kin je ina?
To saboda fim kuma gaskiya an biya mun umara.
Masha Allah.
Na je umara.
Masha Allah.
Saura na biyu in sha Allahu.
To Allah.
Babban mai gayya.
Saura aikin hajji kenan.
In sha Allahu.
To masha Allah, ga Umra, ga Saudiya, ga Ghana.
Duka fa.
A cikin Najeriya kuma fa, kamar ina da ina kika je?
Ai Najeriya na. To an ɗan taɓa.
An kewaya wurare daban-daban.
Gaskiya.
A cikin harkokin da kika yi na sana'a, wace tafiya ne ta taɓa wahalar da ke, ko wani aiki ne taɓa wahalar da ke da kika wanda har yanzu kika tuna zaki ɗan ji abin a ranki cewa fa kin jigatu lokacin wani aiki da aka taɓa yi iri kaza iri kaza da sauransu?
Akwai wani aiki da na je a Kano. Na tafi aikin tun saura kwana 2. So da na tafi aka bani masauki da komai da komai. Ina tunanin kamar kawai na ci bilis.
Za ki je washe gari za ki dawo ne.
Zan je, na gama tsarawa ga kwana 2 ma zan je in yi. So gaskiya da na je sai da na samu kwana 5. So a kwana 5 ɗin nan gaskiya na ji jiki. Dan gaba ɗaya ta halittu na sai da ya tsage.
Saboda to kun yi noma ne a cikin fim ɗin ko kuwa a'a? Me ya faru ne to haka har kika jigata kika Aka canja miki kamanni.
Ai saboda gajiyan da na yi ma ni kaina, daga nan sai nan, daga nan sai nan, daga nan sai nan. Sai da ne wannan kwanakin kuma ni a irin Najeriya zan yi kwana 2 ne, amma kaga da yake aiki ne aka samu akasin haka. So gaskiya wannan ban yi tunanin zan taɓa manta da shi ba.
Me ya fi burge ɗan wasa? Me ya fi burge ku idan kun fita aiki? Yayin da kuke mu'amalar ku da aiki lokacin tsakanin ku da daraktoci da kuma producer. Me ya fi burge ku a matsayin ku na artist?
Gaskiya abin da ya fi burge mu, mu je in muka je location mu ga director da duk wani ma'aikatan ma da suke gurin, yanda ake haba-haba da mu. So yana ƙara mana ƙarfin gwiwa 100% sosai. Muka ga wance kaza, wance kaza, irin ka kowa ya dai san kai ne dai dama aikin ya kawo ka. So irin wannan abin yana ƙara ma duk wani actress ko actor ƙarfin gwiwa sosai.
Ya labarin gwagwarmaya da masoya? Da yawa mutane suna kallon cewa yawancin ku masu sana'ar fim kuna gudun mutanen da suke son ku, supporters ɗin ku kenan.
To ni dai ban san ina da masoya ba sai wannan ƙaramin sallah.
To an ka kawo miki ragunan sallah kenan.
Sai aka kira ni wani show. Aka kira ni show ɗin, aka zo har gida aka ɗauke ni. Aka zo har gida aka ɗauke ni. So da muka je zan fito, gaskiyar lamari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na dawo gida ma sai da ni kuka.
A ina aka show ɗin?
An yi show ɗin a nan cikin gari gurin Site Resort. So da na dawo gida aka tura min bidiyo ɗin, da na ga al'umma, sai da aka kira har 'yan sanda wannan ƙaramin sallah ɗin.
Saboda yawan mutane.
Saboda mutane wallahi.
To kaman an nema ya faɗa ne a wurin ko kuma a masoya ne kawai masu son su ga Samira.
So gaskiya kawai kowa wannan shine kawai. Kowa burin shi ni wance wallahi ko ita ne a taɓa wannan ya ja wallahi ai hoto hoto har na gaji da yin shi. So gaskiya alhamdulillah, da na dawo gida na kalla bidiyon nan sai da na zubar da ƙwalla.
Ke da kanki ma.
Ni da kaina.
To ƙwalla na farin ciki ko kuma na ganin tururuwan mutanen ne, lokaci ya zo na samun yanayi ya canja daga wacce aka sani zuwa wata daban.
To haka ne, to da za ka fita waje haka. In ka fita waje ba wanda ma ya san ka ya damu da kai in ba ɗan uwanka na jini ba ko kuma dai irin 'yan anguwa wanda suka riga suka san ka yau da gobe. To yau kai ne ka je guri ana rububi. Wannan ma burin shi ya ga yayi hoto da kai, wannan burin shi ya ga ya tsaya kusa da kai, wannan burin shi dai ya ga ma yayi magana da kai. So kaga mutum ya samu canji kenan. Dole haka ya kasance.
Kikan je gidan biki ko kuma kasuwa yin siyayya ko cefane ke kaɗai haka misali? Kikan je irin wannan wuri haka kasuwa ki shiga ki cefane ko ki siyayya ko wani abu haka?
Gaskiya rabona da in yi wannan dai anjima.
Me yasa?
Eh to yanzu misali ne wannan. Kaga duk inda zan je da shi nake.
Takunkumi? Wato ita dama corona nan ta kawo abubuwa da yawa.
Na iya sa takunkumi.
Ciki har da ɓadda kama.
To kaga idan na sa glass. To in sha Allahu wani gurin ko ana vibe ko wani abu sai ka wuce hankalin ka kwance.
Ba wanda zai ganka. To aka misali akan tare ki a hanya kenan a ce za a gaisa da ke ko kuma masoya da kika saba.
Eh gaskiya na so fito, na sha fitowa ma haka a tare ni a yi hoto da ni ko kuma wance,
Kawai sai a ganki a hanya a tsaye da ke a ce bara ayi hoto da ke.
ko kuma wance kina burge ni kaza kaza kaza. So irin haka. So ina sauri zan je wani wuri ko zan je aiki, dole sai na ba da wannan tsaron. Gaskiya rabona da in shiga dai kasuwa in ce ni da kaina na je siyayya, gaskiya na kwana 2.
To ya kike rayuwa kina buƙatan ka abu wani abu kenan na mu'amalan yau da kullum?
Eh to a gida kake, kana da 'yan uwa, kana da ƙannai duka a cikin gida. Duk wanda ka aika ko kuma ka kira da abin da kake so za a kawo maka a cikin gida.
To yanzu bari in kalli masu kallon mu da sauraron mu. Na ba da dama masu kallon mu za su iya tura mana saƙo rubutacce. Bari in leƙa in gani ko mun sami waɗansu saƙonni. Wai in ce saƙonni baje-baje burjik. Bari in ɗauki ƙwara biyu a ciki sannan masu layin waya su ma mu ɗauka musu ƙwara biyu in ya so Sai mu abin wani mai sauƙi. Assalamu alaikum, fata da kai a gare ku. Da fatan baƙuwa ta zo lafiya. Da Allah ya labarin aure a wajen baƙuwa fa. Kuma baka bari ta gaya mana a yana ta karatu ba. Daga Ibrahim da ke tudun wada nan cikin garin Kaduna. Eh, baƙuwa, baya labarin aure?
To, aure dai lokaci ne. Insha Allahu muna sa rai da lokacin in yayi za a shiga daga ciki insha Allahu.
To Allah ya ba da iko.
Amin.
Wannan shi kuma mai sako ya samu fatan alkhairi a gare ku, sako daga Umar Ma'azu Fatika Herarot Rigasa nan cikin garin Kaduna. Shi ma wannan tambaya mai yake wai tana da aure ko babu. Kamar nan ce mutum biyu zan ɗauka saboda yanayin lokaci, saƙonnin suna da yawa. Bari kuma wajen masu waya. Za ku iya kira mu a kan 08145687335, 08145687335 ga masu sha'awar yi ma baƙuwa tambaya. Bari mu da shi ma ɗaya layin namu. Yanayin abubuwa za a yi haƙuri da kiran mu ɗauki mutum ɗaya ne kawai ko mutum biyu saboda yanayin lokaci. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da lokaci.
Barka dai.
Daga nan.
Ai wayan naka tana mashaƙo, da alama ba zan ji ka ba, ko masu sauraron masu ma ba su ji ka ba. Ka ƙara laliban mu. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina ma baƙuwa barka da zuwa, ina mata fatan alkhairi.
To masha Allah, da wa muke magana?
Kuna magana da matan manaja.
Matan manaja daga ina?
Daga nan Malale.
To matan manaja, ko tambayan da ke so zake baƙuwa ne?
Ina son mata tambaya.
To, ana jinki.
Ni dai dan Allah abin da nake so in zan samu nan manta nake son ta bani. Dan Allah.
A to, kin dace tana so, don Allah ki bata namba. Za ki karanta mata a talabijin ne ko in an gama program ta kira?
Idan an gama program ta kira insha Allah zan bata.
To ta kin ji matan manaja ta ce in an gama program sai ki kira. Ko kuma ki lalube ni akan lambar waya ta 081 08034891544, sai ki sami lambar, in ya so sai ki kira sai ta baki lambar ta wannan layin 08034891544.
To.
Bari in ƙara ƙwaya ɗaya. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muhammad Adamu ne ya dawo da zai barkan ku da haka, barkan ku da aiki.
Ba mu da barka da dawowa.
Yawa ina wa baƙuwa barka da haka, kuma muna jin daɗin abubuwan da suke a fina-finan.
Yanzu kaga muna jin karen gada dawa.
Kuma tambaya da zan mata, dan Allah akwai wani shiri da kike ciki yanzu kamar irin fina-finan series da ake yi yanzu, kuma akwai wani fim da suke yi an da ke tafiya haka?
To ke ji akwai wani fim da kike na season film da ke dan
Yawa series irin series da suke yi yanzu kamar irin zamani haka.
Akwai CDs da nake yi a yanzu haka.
Kamar ban
mm.
In ya shiga YouTube ya rubuta Farmakin So, shine babban CDs ɗin da nake yi a yanzu haka.
To kaji akwai wani fim nata, shi ma mai dogon zango ne, Farmakin So. Farmakin So. Wannan kalmar farmakin so tamkar akwai wata da alama akwai wata badakala a kwance a cikin shi wannan fim na Farmakin So kenan.
Haka ne.
Ba kowane irin abinci kika fi so ki ci ga misali a rayuwarki?
Abin da na fi so in ci a rayuwana, ina son shinkafa da mai da yaji, especially da salad a kai.
To irin da ɗan baɗa mata mai da yaji nan ta hau ta abin nan.
Yauwa.
To kuma wani irin yanayi kika fi so? Muna da weather daban-daban. Akwai zafi, sanyi, waye duka da sauran. Wani irin yanayi kika fi so?
Gaskiya na fi son weather ɗin sanyi.
Domin sa ba kya son na zafi?
Zafi yana fita, na fita daga hayyacina sosai.
Yanzu akwai wasu fina-finai da kuke shiryawa naki wanda suke shirin shigowa kasuwa?
Akwai su yanzu haka ranar on 10 kenan this month zan shiga aikin sarƙa insha Allahu.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
A cikin wannan watan. Shi ma fim ne mai dogon zango wanda kullum masu kallo da sauraro za su baza nasu kunnuwan su ma su ji sarƙa.
Cikin wannan watan. Ƙwarai kuwa.
Akwai wani kirari da ake mata mai rikicin gangan.
Sarƙa. To ai ko za a ga wannan rikicin.
To da haka mun bar masu kallo da sauraro da wannan kalmar, sai su san yadda za su yi su warware ta, tunda ga Samira dai ta ce ta wane ne gwaninki a cikin industry?
Gaskiya ni kowa gwanina ne.
Da wa kika fi so ta yi aiki? A cikin jaruman nan da wa kika fi so a haɗa ki aiki da shi?
To, ni dai duk wanda aka haɗa ni da aiki da shi fine ni dai na haka ne.
Za ki iya bugawa. Ko da bai iya rawa ba, ke kuma kin fi shi iya rawa, za ki tafi da shi a haka. Ko da kuma shi ya fi ki iya rawa za a buga a haka.
Haka ne.
To da ƙarshe me za ki ce masu kallon mu da sauraron mu?
To daga ƙarshe ina muku fatan alkhairi, kuma ina ganin duk bibiyata da kuke da abubuwa. Allah, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. To ma sai mu ce baƙuwa muna godiya da amsa shi irin wannan ziyara da aka yi mana a cikin wannan kafa. Kuma da fatan daren da muka sake muku ƙofa.
Insha Allahu ba ku da matsala.
To masu kallo da sauraro za ku mana afuwa, masu tura mana saƙonni da kuma masu kiran mu a waya saboda yanayin lokacin namu, za ku yafe mu. Insha Allahu duk rana irin ta Lahadi muna da irin wannan shiri a daidai wannan lokaci ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yammacin kowane Lahadi. Kuma ana maimaita shirin a ranar Asabar da ƙarfe 8 zuwa 9 na yammacin ranar Asabar kenan. A madadin ita baƙonmu jaruma kuma tauraruwa wacce take haskawa a Kannywood a wannan lokaci, wato Samira S. Ya'u, wacce ta taya mu zama na tsawon awa guda a wannan lokaci, sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin kuma sauran abokan aiki na da suka taya ni aiki har aikin ya kawo gare ku, jinjina gare ku ko masu kallon mu da sauraron mu da masu kiran mu a waya da masu tura mana rubutattun saƙon text. Godiya ga wanda ya yi hidiman sada da ku a ɓangaren rediyo, Abdulrashid Abdullahi Hasken Waka. Shugaban shirin a ɓangaren rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Aisha Haruna, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da gasa da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa ku tarba mu mako mai zuwa in Allah ya kai mu don jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisalam.
Soyayyar ki ce ta sa